Mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Kashim Shettima, ya yi wani batu kan cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba za ta maimaita kuskuren da ya faru a gwamnatin Jonathan da shugaba Muhammadu Buhari ba. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Kashim Shettima, ya ce Tinubu ba zai maimaita kurakuran da Buhari da Jonathan suka aikata ba. Sannan kuma ya ce ƙiri-ƙiri Majalisar Wakilan Tarayya ta hana Buhari cimma abubuwa da yawa a zangon mulkinsa na farko. Sannan kuma wannan da yana zuwa ne bayan jam'iyyar APC ta sanar da Abbas da Kalu a matsayin 'yan takarkaru da take goyon baya. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da take gab da kama aiki na ƙoƙarin kaucewa abin da ya faru a Majalisar Wakilan Tarayya na shekarar 2011 da kuma shekarar 2020 da wato da kuma shekarar 2015, in ji Kashim Shettima. Jaridar Premium Times ta rahoto zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙasa na cewa Tinubu ba zai maimaita kurakuran da ya faru ba lokacin da Majalisar Wakilai ta koma yaƙar jam'iyya mai mulki. Ya ce tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Jonathan ya rasa shawo kan gwamnatinsa tun da aka wayi gari Aminu Waziri Tambuwal ya zama kakakin Majalisar Wakilai. Shettima ya ƙara da cewa wannan kurakuran kaɗai ya taimaka wajen shan kayan jam'iyyar PDP a babban zaɓe da ya gudana a shekarar 2015. Haka zalika ya ce shugaban ƙasa mai barin gado Muhammadu Buhari bai taɓuka abin a zo a gani ba a zangon mulkinsa na farko saboda rashin tsoma baki a zaɓen shugabannin majalisa. Sanata Shettima ya yi wannan bayani ne a wurin ganawarsa da Tajudeen Abbas, Ben Kalu da wasu mambobin a Joint Tax, gamayyar zaɓaɓɓun 'yan majalisa da suka yi alkawarin goyon baya duk wanda APC ta nuna. Rahoton jaridar ya tattaro cewa jam'iyyar APC mai mulki ta ɗauki Abbas da Kalu a matsayin 'yan takarkarin da take goyon baya a matsayin kakaki da mataimakin kakakin majalisar wakilai da za ta karɓi mulki a nan gaba. Wannan mataki ya gamu da babban tasgaro, inda wasu 'yan takara suka yi fatali da wannan tsari na jam'iyyar APC da ta tsayar da waɗannan 'yan takarkaru. Daga nan suka haɗa kai suka kafa tawagar da suka raɗa wa suna wato Coalition of Progressive Speakership Aspirant, wato COPSA, domin yaƙar Abbas wanda ya samu goyon bayan jam'iyya. A wani labarin kuma, Kashim Shettima ya bayyana babban abin da ya sa suka zaɓi 'yan takara a majalisar tarayya ta 10. Zaɓaɓɓen mataimakin shugaban ƙasa ya ce jam'iyyar APC ta ɗauki Akpabio ne domin gudun kar mutum huɗu na farko a Najeriya su zama wato mabiya addini guda ɗaya. Sannan kuma dole sai an samu an bambanta, domin kuwa shugaban ƙasa da mataimakinsa duka musulmai ne, kuma ba zai yiwu a ce an ƙara ɗauko shugaban kakakin majalisa kuma ya kasance shi ma wato ba ya kasance kuma shi ma musulmi ne, domin ko dole sai an saba. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah muna roƙar alfarmarka da cewa don Allah ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.